Assalamu alaikum everyone, barkamu da sake saduwa da ku, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na san yanzu dare ta yi, ko ba haka ba, but na yi receiving saƙonni daga wurin mutane. A yau ɗin ina ji na yi receiving like more than 15 DMs. So a cikin 15 ɗin nan da na karanta, kusan guda takwas duka masu duba waya, duba waya, duba waya, na duba wayan shi na ga kaza, na duba wayan shi na ga kaza. A quick advice a cikin wannan lokaci yanzu, ku daina duba wayan mazajen ku. Ba shi da amfani. Idan daga lokacin da kika duba wayan nan nashi, daga lokacin za ki sa ma ranki wani irin abin da ba za ki iya cire shi ba. Bai da amfani. Kalmar da Hausawa suke cewa ƙazantar da baka gani ba tsafta ce, yana da ƙarfi sosai. Duba wayan mijinki, ko da a ce kina zargin shi ko wani abu, ba shi da kyau. Sannan ki cire zargin wai kina tunanin ko yana neman wasu a waje ko wani abu, ki cire shi a cikin ranki. Ke a matsayinki na mata da ya aure ki ya kawo ki gida, play your card very well. Play your card. Ki abin da ya kamace shi. Na gaya muku a bidiyo na da na yi posting kwana 3 da suka wuce ko kwana 2 da suka wuce. Ke ki zama spanner. Idan kika ga abu yana kwakwancewa ba yanda ya kamata ba, ke ki zama spanner, ki san yanda za a yi ki ɗaɗɗaura wannan notukan su ɗauru yanda ya kamata. Amma wai dan ki dinga bin diddigi, ki dinga bin diddigi, za ki ta sa ma kanki ƙunci. Za ki ta sa ma kanki ƙunci a cikin rai. Ki kasa bacci, ki kasa natsuwa, ki kasa komai na rayuwanki zai koma upside. Bai ma san kina yi ba. That is the funniest part of all. So, shawaran da nake so in baku, walau kina da aure, walau budurwa, ki daina duba wayan saurayinki ko wayan mijinki. Dan idan kika duba, definitely ko da a ce baya, alhamdulillah, ko da a ce baya yin komai, tunda zuciyanki dama ya karkata akan wani, sai kin ƙirƙiro laifin da zaki ce ai kin gani ne. Ko da babu abin gani a wayan, sai kin ƙirƙira saboda zuciyanki ya riga ya sa wannan abin cewa akwai abin da nake so in gani. Ko da babu ko, sai kin ga wani abin da zaki ce ai kin gani. So dan Allah dan Annabi, babu ruwanki da wayan shi. Ke dai kawai ki yi harkan gabanki. Idan namiji ma ya ga baka damu da wayarsa ba, like, zai riƙa, like, ba zai ma dinga ɓoye miki wani abu ba. Akwai mazan da na san saurayin da suka san matan suna ƙwaƙƙwafin wayansu, ba sa iya aje wayansu minti 1 ko alwala su shiga bayi su yi. Ai ko duk namijin da ko ba zai iya aje wayan shi ba, ko ya shiga bayi yayi alwala yana tunanin zaki duba mishi, bai yi trusting ɗinki ba. He doesn't trust you. Shi ne kawai abin da nake so in gaya muku. So ki kwantar da hankalinki, ki yi ibadanki yanda ya kamata a gidan aurenki, ki fita da maganan duba waya ko wani abu, ki fita da maganan zargi. Da kin ga abu yana yi wanda bai kamata ba, ki sai na zaki ki mishi magana, ku zauna ku yi magana na fahimta. Insha Allahu za a shawo kan abin nan. Ni ce taku Maman Amir. I'm signing out. 12:30 dare ina bidiyo, ikon Allah. So idan idon ki biyu, ki tabbata kin yi sallah kafin ki bacci, ko ba haka ba? Allah ya ba mu sa'a, ya rufa mana asiri duniya da lahira. I'm signing out. Bisalamu, kwana lafiya.